Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
To yi kenan.
Lafiya lau baba, na zo kawo mu Ummi ɗinkin sallah ne dama.
Ɗinkin sallah? To malam, waye sa ka? Ka yi shawara da ni ne ko ita ce ta sa ka kai? Wulaƙancin banza. Irin wannan abin ya sa na kori wancan tsohon saurayin nata. Bari in shiga wajen maman tambaye da ita ta sa ta. Idan kana so mu shirya da kai, kar ka sake zuwa mun irin wannan. Wace mu
Allah ya gari alƙur'ani. Ya azumi ya sallah. Ya sallah mata.
Wallahi.
Allah ba mu sa'a.
Ina lafiya da kana ga nan ka bace. Wallahi mutumina, daga gidansa Ummi nake, na je kai mata ɗinkin sallah ne. Wallahi kafin ta fito kawai sai ga mahaifinta ya fito. Wallahi ya tambaye ni menene wannan, ina gaya mishi kawai mutumin nan ya kama ni da faɗa. Har da cewa wai wulaƙancin banza. Wai sai dai in bari in na aure ta, duk abin da na ga dama sai in yi mata, lokacin Allah ya riga ya tura mu.
Kai abokina, gaskiya kai da tun sarki. Ina ma a ce ni ne, wallahi da na more. Ni ka sa abin da sirka ta rubuta cewa Aisha. Wai duk wanda bai mata ɗinkin sallah ba, ba so gaskiya yake mata ba.
A'a, to ikon Allah kenan. Wani na so, wani na ki.
Kai ka san wani abu? Har ka sa na ƙara fahimtar wani abu fa. Na ji yarinyar nan kimanta da darajanta ma ya ƙara shiga cikin zuciyata. Da haka mutumina, kawai ga wannan kayan ka kai mata don su gane cewa eh lalle kana son yarinyar nan.
Amma fa na gode sosai. Amma fa na gode, ka ci soyayya na. Ina cire rai idan ban san zan samu kuɗin ɗinkin sallah ba.
To mutumina, sai an jima, mu bara mu shiga.
Na ka gode ma aminin nan naka, don gaskiya ya mutu taimaka maka, kai zai iya wannan abun alheri.
Yauwa, bari in je wajen Aminu na magana da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya lau.
To Alhaji Hassan.
Wallahi akwai abin da ke
To mu shiga daga ciki.
A'a, a'a, mu tsaya a nan mu yi magana.
To shi ke da kudirin ba mai abin nan ba ne ke.
Wato kana ji ko?
Eh, ina jin ka.
Wallahi wani abu ne yau ba ta. Wato Alhaji Haruna, yau na ga abin takaici a gidan.
Me ke faruwa?
Wato kana ji ko? Na zo son sai na ga yaron nan da wajen malam.
To, na wajen malam.
Shi ba A ƙofar gidana.
A sai shi ne sarki.
Sanye da takarda. Wai ya kawo wa Ummi wai kayan sallah ne. Kana ji ko?
Sai na fatattake shi da wannan kaya.
Ka yi mun daidai.
In ba iskancin banza ba, ya shekara da shekaru tun tana tsumma na ɗauki ɗawainiyarta, cinta, shanta, suturarta, rashin lafiyarta, ilmantarwa, komai nata na wuya na. Sai yanzu ne wai a yan bai fi shaura shekara ɗaya ba shi ne zai kawo min ɗinki, wai shi ne zai mata ɗinkin sallah. Salon a dinga zagi na a cikin gari, a ce yaro ya mata hidima, eh? Haba, a ce ya mata hidima, ban in ba rabon shi ba ne ban bashi ita ba, a ta zagi na a gari. Allah ya rufa mana asiri, salon a zauna tunda Allah ya rufa mana asiri yasa yanzu ba zan bar shi wata hidima ba. Ya bari idan Allah ya rufa shi ya aure ta, kuma jirgin sama zai siya mata, sai ya siya mata. Yau ba na bakin ciki na.
Haka ne baban Omi. Ya kyau. Haka ya kamata a ce duk wasu iyaye suna yi. Haka za a ga wasu iyayen sun mai da 'ya'yansu kamar mai shekara da shekaru kana da yanka, amma sai lokaci guda aka maka har baka aurar da yarinya ba, dama nauyin yara ta a kanka, ka yi mata komai abin da ya kamata. Sai ga wasu iyayen sun dora ma 'ya'yansu, a iyayensu, sai ga wasu iyayen sun dora ma samari nauyin 'ya'yansu.
To ai wannan aikin banza ne, ba haka musulunci ya tanadar ba.
Kwarai kuwa.
To Allah dai ya sa mu dace.
To amin dai.
Abin sai dai Sai an yi nazari.
Amin dai.
Ikon Allah, amma a ce duk iyayen yara haka su da an ji daɗi.
To Alhaji Haruna, ni zan koma gida.
To shikenan Alhaji Nasir.
Dama abin da ya kawo ni mu tattauna a Na gode, na gode.
To shikenan Alhaji Nasir.
A huta lafiya. A gaida iyali. Sha ruwa lafiya. Madalla.
Malam Audu, wai a ce duk samarin da yarinyar take da shi duk sun watse, ba sa zuwa saboda sun ga sallah ta matso. Za ka ga har layi suke a ƙofar gidan nan.
Kai dai bari, dan gidan in ba su ɗinkin ba ta za a magana suna son ta. Yara kuɗi shi yake san auren ta.
In ba kuɗi ai ba soyayya. Ai sai kana ban kana ba maman yarinya sannan za mu gane kana son ta.
Yanzu bare ko Malam Hudu.
Wallahi kuwa.
Ina lillahi inna ilaihi raji'un. Mana yake cewa haka ne girman ku.
To dan sa ido, ina ruwanka?
Kuma kalle ka, waye sa da kai?
Na ji kuna magana ne akan 'ya'yanku.
To za mu haifa musu yara a banza ne? Kuma su ma za su sha sanyin banza ne?
Haba Malam Audu, ya kake a faɗan magana kamar a lokacin jahiliya? Haba Malam Audu, ka manta da abin da manzon rahama ya ce mana, kullukum ra'i kullukum mas'ul an ra'iyyati. Dukkan mu abin kiwo ne, kuma Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Zai saka masa da mafificin alkhairi. Shi ne gidan aljanna.
Gaskiya Malam Hudu, wannan mutum gaskiya Allah ji jiki.
Gaskiya ne wallahi. Haka ne, amma ba ka san har talauci ya ja mana wannan abu.
Gaskiya Allah mana ƙwari.
Amin dai.
Shi kenan mutum ya taimaka.
Sai an jima.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauki.
Wai kenan.